إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا, فعلمنا اللهم ما ينفعنا وزدنا بلدك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da arzikin hallara wannan majalisi namu mai daraja da muke karatun Alƙur'ani mai girma tare da fassara akan fahimtar magabata. Majalisin da yake gudana a wannan masallaci na Juma'a na tunawa da shehin musulunci, shehin sunna, a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama. Masallacin da yake nan unguwar kasuwar Kaji a cikin garin Azare, ƙaramar hukumar Katagum, jihar Bauchi, Najeriya. Yau muna majalisi na 26 kuma mun sha ruwa na 26 a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan, shekarar hijira alif da 446, wadda kuma ya dace da 26 ga watan Maris, miladiya shekara 2000 da shekara 25. Wannan majalisi cikin yardar Allah Maɗaukakin Sarki yau shine majalisinmu na ƙarshe a wannan shekara. Kamar yadda muka sanar, in Allah ya yarda yau ne za mu karkare mu ɗaure jalalaini sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ara mana numfashi. Allah ya sa muna da tsawon kwana. Muna karatu a cikin suratul Ibrahim alaihi salam. Jiya mun fara karatu a cikin ayata, mun yi karatu cikin ayata 47, 48. Yau malam zai karanto mana daga waɗannan ayoyi saboda alaƙarsu da sauran ayoyi da suka rage. Sai ya karanta mana zuwa ƙarshen sura. Sai mai bayani daidai gwargwadon yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu iko. Saboda kun sani yau muna da jawabai kamar yadda aka saba irin na rufewa. Haka za mu taɓa kaɗan sannan sai mu rufe. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana tawfiƙi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Jazakallahu khairan. Ubangiji ta'ala ya ce, fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula inna Allah azizun dhuntiqam yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Allah ya ce, kada ka taɓa tsammanin cewa Allah mai saɓawa manzanninsa alkawari ne. Lallai Allah mabuwayi ne wanda ya fi ƙarfin kowa kuma ma'abocin ɗaukar fansa. Allah ya ce, Yau matubaddalul ardu ghairal ardi. Allah mai ɗaukar fansa ne ranar da za a canza ƙasa ba wannan ƙasar ba. Wasamawatu, ranar da za a canza sammai ba waɗannan samman ba. Wa barazu lillahi alwahidil qahhar. Halittu za su bayyana ga Allah wanda yake shi kaɗai kuma wanda yake mafi ƙarfin bayinsa. Waɗannan ayoyi guda biyu jiya mun yi karatu a kansu daidai gwargwado, amma mun koma musu saboda ayoyin gaba suna da alaƙa da su. Allah subhanahu wata'ala ya ce ranar da za a canza ƙasa ba wannan ƙasar da kuka sani ba, a canza sammai ba wannan sammai ɗin da kuka sani ba, halittu su bayyana wa Allah shi kaɗai wanda yake dama abin bauta, alƙahar kuma mai rinjaye akan kowa. Allah ya ce wataral mujrimina, to a wannan ranar ne za ka ga masu laifi, su ne mujrimai, masu laifi za ka gansu yau ma'izin a wannan rana muƙarranina a ɗaɗɗaure fil asfadi a cikin maruruwa, jam'in mari, suna ɗaɗɗaure a cikin mari, sarabiluhum min qatiranin, tagoyin jikinsu, wato rigunansu na wato na tauyayyen man qatiran ne, wa taghsha wujuhahum an-nar, wuta kuma tana lulluɓe fiskokinsu. Daga cikin yanayi da masu sabawa Allah, wa ala ra'sihim al-mushrikuna wal kuffar, wanda suke a sahun farko cikin masu sabo, mushrikai da kafirai, sannan da sauran waɗanda suka zalunci kansu suka kauce wa tafarkin Allah. Allah ya ce a wannan rana za ka gansu muqarranina a ɗaɗɗaure. Muqarranina wasu malaman tafsiri sun fassara shi da wato ɗauri irin na haɗa ƙafafu da hannaye a kan wuya, a ɗaure a wuya. Kenan wannan sai ya zama ɗauri ne na shi mai laifin, irin ɗaurin da za a yi masa. Za a da muƙarranina daga kiran shine haɗawa. Za a haɗa ƙafafunsa da hannayensa a wuyansa, sai a sa sasari sai a ɗaure. Shine muqarranina fil asfar. Za ka ga mujrimai masu zunubi, za ka gansu a ɗaɗɗaure, an tanke ƙafafunsu da wuyoyinsu a cikin sarƙa. Sarabiluhum min qatiran, tagoyin da ke sanye a jikinsu, rigunan jikinsu, su kuma da toyayyen man qatiran. Wasu malaman tafsiri kuma suka ce mukarranina yana nufin jama'a jama'a a harhaɗa a ɗaure. Daga kiran za a haɗo wannan da wancan da wancan, waɗanda suke da laifi iri ɗaya za a harhaɗo su, sai a saka su a cikin mari ɗaya, sai ya zama wataral mujrimina, za ka ga masu aikin saƙo, za ka ga masu saɓa wa Allah, mukarranina, an harhaɗa su, an harhaɗa su gwargwadon irin laifinsu, kowace irin zuga laifinsu iri ɗaya, kowace irin zuga laifinsu ɗaya. Fil asfadi, a cikin mari. Mari shine ita ce sarƙar da ake ɗaura, ake haɗa ƙafafu, kuma ita ce ankwa da Hausa, handcuff, ita ce sarƙar da ake haɗa hannaye a ɗaure, duk shine asfat. Don haka masu laifi iri ɗaya za a harhaɗa su a yi musu mari guda ɗaya, ta yadda ba yadda za a yi wani ya fita ya sabgar gabansa. Wadda wannan fasarar wato tafi shahara kuma tafi dacewa da siyaƙin.
Mujrimai zaka gansu kuma tafi kama da wulaƙanci irin na lahira. A ɗauko zugar masu zunubi iri ɗaya, a yi musu mari gaba ɗayansu, tafiyarsu bai ɗaya, nahiyarsu bai ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce haka za a yi musu. Sarabiluhum, Allah ya ce rigunan jikinsu kuma min qatiran ne, daga man qatiran ne. Man qatiran suka ce wani mai ne baki wanda yake kama da kwalta, mu ana wanda yake kama da kwalta, mai ne wanda yake da cin wuta, ya fi fatar mutum cin wuta, ya fi fata saurin karɓar wuta, sannan kuma yana da zafi, in ya karɓi wutar to baya rangwame, sannan yana da wari, wanda Larabawa suna amfani da wannan mai wajen maganin cutar fata na dabbobinsu, raƙuma ko tumaki ko awaki suna jinya ta ƙazuwa ta ƙuraje, wannan man suke shafa musu su samu lafiya. So man sananne ne a wajen Larabawa, suna da shi, shine qatiran. To wannan man akwai irin na gidan wuta, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce da shi za a kwaɓa musu falmara, da su za a kwaɓa musu riga, fatar jikin nasu ba direct wuta za ta babbake ta ba, a'a, ita fatar sai an mata makamashi wanda za ta riƙa ci akai-akai ba za ta mutu ba. So wannan man shine babulan fata. Ga saurin cin wuta, ga ɗaukan zafi, ga wari. Shine sarabiluhum min qatiran. Rigunan da za a sa musu na man qatiran za a kwaba musu. Shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wato waɗanda suka kafircewa ayoyinmu, innal ladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adab. Allah ya ce lalle waɗanda suka kafircewa ayoyinmu da sannu za mu shigar da su cikin wuta. Duk lokacin da fatunsu suka narke, suka zazzabe, Allah ya ce baddalnahum juludan ghayraha, sai mu canza musu wasu fatin ba waɗancan ba, liyadhuqul azab, don su ɗanɗani azaba. Kaga kenan wato wannan ita riga da take kamar farmala da za a sanya musu ta qatiran, ita ce wacce take ƙone fatan. Idan fatin sun lallace, idan fatin sun rididdige, to kuma sai a sake sauya wasu fatin, a sake kwaɓa wannan qatiran. Wa taghsha wujuhahumun naru, Allah ya ce wuta sai ta lulluɓe fiskokinsu. Lullubewan wuta ga fiskokin mujrimai shine dai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ambata cikin suratul mu'minun. Talfahu wujuhahumun naru wa hum fiha kalihuna. Wuta tana tiraran fiskokinsu. Wuta tana babbaka fiskokinsu. Wa hum fiha kalihuna. Suna halin masu wato yagaggun leɓɓa a cikin wutar jahannama. Saboda wuta ta babbake fiskar, sai zama leɓen ma sun babbake, haƙwaran sun buɗe kamar yadda babbakakken kai na dabba haƙwaransa suke yi idan an babbake shi. To haka fiskokin ‘yan wuta za su yi, kuma ba a mutu ba. Kuma ba a mutu ba. Ka duba kan dabba idan an babbake, idan aka ce maka bata mutu ba, ya kake gani, wani hali take ciki? To in an mutu ai hutu ne. To ta yaya Allah ya yi nufin azabtar da bawansa zai samu damar mutuwa? In ya mutu ya kubcewa Allah kenan. Don haka zai babbake irin yadda kan dabba ke babbakewa, kuma ba zai mutu ba. La ya mutu fiha wa la Yahya, ba zai mutu ba, ba zai rayu ba. Shine wa taghsha wujuhahumun nar. Wuta za ta lulluɓe fiskokinsu. Allah ya ce liyajziyallahu kulla nafsin ma kasabat. Allah ya yi haka ne domin ya sakawa kowace rai abin da ta aikata. Kullu nafsin bima kasabat rahina. A wani wuri Allah ya ce kowace rai Ita ce mai ɗaukar nauyin abin da ta aikata. Ita ce mai ɗaukar jingina na abin da ta aikata. A wani wuri Allah ya ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husna. Allah ya ce abin da ke sammai da abin da ke kasai duka na Allah ne. Liyajziyal ladina asa'u bima amilu. Allah domin ya saka waɗanda suka yi sabo da abin da suka aikata na sabo, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atu mithluha. Sakamakon mummuna shine kai ma a musguna maka irin yadda kai. Shine liyajziyal ladina asa'u bima amilu wa yajziyal ladina ahsanu bil husna. Waɗanda kuma suka kyautata sai a sakanya musu da sakamako na kyautatawa. Allah ya ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsan. Ai babu sakamako na kyautatawa sai kyautatawa. Wanda ya kyautata sai a kyautata masa. Lilladina ahsanu alhusna wa ziyada. Allah ce waɗanda suka kyautata to suna da sakayya su ma ta kyautatawa daga Allah wa ziyada, kuma Allah zai ƙara musu. Allah zai ƙara musu daga wajensa. Allah ka sanya mu daga cikin masu kyautatawa. Liyajziyal ladina liyajziyallahu kullu nafsin bima kasabat. Domin Allah ya sakanya kowace rai da abin da ta aikata. Inna Allaha sari'ul hisab. Lalle Allah mai saurin hisabi ne. Saurin hisabi wasu malamai suka ce zai iya ɗaukan ma'anar hisabin Allah nan kusa yake ba nesa ba. Allah mai saurin hisabi ne. Kar ka ɗauka cewa hisabin Allah yana nesa. Alƙur'ani ma ya ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hisabun mutane ya karato musu amma suna cikin sharholiya ko a jikinsu. Alhalin hisabunsu ya karato musu. Ta wannan ma'anar wasu malaman tafsiri suka ce shine saurin hisabun Allah. Kar ka ɗauka cewa hisabun a nesa yake, a'a kamar yau ne. Wasu malaman tafsiri suka ce inna Allaha sari'ul hisab yana nufin Allah mai gaggawa mai saurin hisabi ne lokacin yin hisabi. A lokacin yin hisabin kiftawa da bismillah, hisabi ba zai baiwa Allah wahala ba, lissafi ba zai baiwa Allah wahala ba, halittar ma bata bashi wahala ba, balle duba aikin halitta. Ma khalqukum wala ba'thukum illa ka nafsin wahida. Allah ya ce da halittar ku da tashin ku ba komai ba ne a wajen Allah, ɗawainiyarsa kamar yin rai ɗaya ne. Idan ɗawainiya ce halittar ku, idan ɗawainiya ce tashin ku don yin hisabi, to ɗawainiyar bata wuce ɗawainiyar halittar ƙwaya ɗaya a cikin ku ba. To kaga idan haka ƙarfin ikon Allah yake da cikar isarsa, lissafin naku nawa yake a wajensa? Ayyukan da shi ya tsara su, shi ya halicce su, shi ya ba ku damar yi. Komai yana cikin ilimin Allah. Yaushe lissafin zai ba shi wahala ya bata masa lokaci? Da haka idan ta fiskar a ƙirga ne, a lissafa, a tantance, a fitar da hukunci, wannan Allah Maɗaukakin sarki yana yin sa cikin kiftawa da bismillah. Idan ta fiskar cewa wannan hisabin da Allah yake faɗa kusa yake ba nesa yake ba, Alƙur'ani ya tabbatar da haka. Da haka dukkan fassara guda biyu za ta dace da wuri insha Allah ta'ala. Allah ya ce hadha balagun linnasi. To fa wannan sako ne zuwa ga mutane. Isar da sako ne zuwa ga mutane, kuma shine aikin kowane annabi, shine aikin kowane manzo. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu. Ya kai wannan manzo, ka isar da abin da aka sauka zuwa gare ka daga Ubangijinka. Idan baka yi haka ba, fama ballaghta risalatahu, to baka isar da saƙon Allah ba. Kowane annabi, kowane manzo hakki ne akan sa ya isar da saƙon Allah duka gaba ɗaya. Baya daga cikin hurumin annabi ko manzo a ce ya ƙi isar da wani sako daga cikin saƙon da aka aiko shi. Wannan wajibi ne akan kowane manzo, kuma kowane manzo ya sauke wannan wajibi. Ba wani manzo da Allah yake tuhumarsa ko annabi da ragi a cikin saƙon da ya bashi ya isar zuwa ga halittunsa. To don haka alƙur'anin nan da duk misalsalun nan da duk bayanan nan da duk faɗaitar wannan da tsoratar wannan, Allah ya ce balagun linnas, isar da saƙo ne zuwa ga mutane. Domin shi Allah baya yin azaba bai isar da saƙo ba. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Allah ce ba ma yin azaba, ba mu kasance masu yin azaba ba har sai mun tura ɗan saƙo ya je ya isar, an samu labari.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa wa ma kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahliha zalimun. Allah ta'ala ya ce wa ma kana rabbuka muhlikal qura, Ubangijinka bai kasance mai halakar da alƙarya ba hatta yab'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina, har sai ya aika wa wannan uwar wannan gari manzo ɗan saƙo wanda zai karanta musu ayoyinmu na shari'a ya kuma nuna musu ayoyinmu na halitta. Allah ya ce baya halakar da alƙarya, baya halakar da al'umma sai ya tura musu a alƙaryarsu ɗan saƙo wanda zai karanta musu ayoyi ya nuna musu ayoyi. Hatta ya ba'atha fi ummiha rasulan yatlu alaihim ayatina. Allah ya ce wa ma kunna muhlikil qura illa wa ahluha zalimun. Allah ya ce ba mu kasance masu hallakar da gari ba sai idan mutanen garin sun zama azzalumai. Da haka karon farko za a aiko. Idan an aiko, sako ya iso, yanzu ya rage ko su karɓa ko su ki karɓa. Idan sun karɓa sun rabauta, idan ba su karɓa ba sun yi zalunci. To daga nan kuma sai Allah ya hukunci da duk ya ga dama a wajensa. Shine hadha balagu linnas. Wannan isar da sako ne zuwa ga mutane, waliyunzaru bihi, kuma dan ai musu gargaɗi da shi. Ai musu gargaɗi, a ja musu kunne, a gaya musu aƙibar, wato makomar abin da zai biyo baya idan ba su bi ba. Da haka ba wanda za a kama shi ranar alkiyama a yi masa azaba kuma ya zo yana cewa bai sani ba. Babu mai ba da wannan uzur ranar alkiyama. Idan an tuntubi kafirai, azzalimai, mujrimai, fasikai, munafukai, idan an tambaye su manzanninmu ba su zo muku ba, za su ce sun zo. Ba mun turo muku manzanni ba, za su ce an turo. Ayoyinmu ba su zo muku ba, za su ce sun zo. Shine an yanke hanzari, an yanke hujja. Waliyunzaru bihi, dan ai musu gargaɗi. Waliya'lamu annama huwa ilahun wahid, kuma don su san kadai Allah shine kadai abin bauta guda ɗaya. Waliya'lamu, kuma domin su san annama huwa, cewa lalle kadai shine, kuma shine saƙon kowane annabi, shine saƙon Allah, da saƙon ku bauta wa Allah. Wajtanibu tagut, ku nisanci tagutu, abin da ake bautawa duk wanda ba Allah ba, ku nisance shi. Wannan shine saƙon kowane manzo. Da haka saƙon kenan, wal ya'lamu annama huwa ilahun wahid, don su san cewa abun bauta shine Allah, abun bauta kadai. Wal yadhakkar ulul albab, kuma domin wato masu hankali su faɗaka. Duk lokacin da aka zo ana wa'azi, to lallai masu hankali waɗanda hankalinsu yake musu amfani, to su ne masu faɗaka. Su ake nufi da masu hankali ana waɗanda hankali ke musu amfani. Eh, za ka ce kowa yana da hankali inda ba mahaukaci ba ne ba. To amma dukkan wanda ya ƙi bin gaskiya, hankalinsa bai masa amfani ba. Lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, ulaika kal an'ami bal hum adall. Suna da zukata, zukatan ba su yi musu amfani ba. Suna da idanuwa, idanuwan ba su yi musu amfani ba, ba sa ganin gaskiya da su. Suna da kunnuwa, kunnuwan ba su yi musu amfani ba, ba sa jin gaskiya da su. Da haka da zuciyar da idon da kunnuwar sun zama gabbai ne kawai, amma ba su amfani mai su ba amfani irin wanda Allah yake so. Da haka ba su cika alkawarin Allah ba. Amma wanda Allah ya yi masa hankali, to shine wadda waɗannan gaban da sauran sassan gaban jikinsa suke masa amfani, domin dukkan wadda gabansa suka tare, suka yi masa sanadin tsarin azabar lahira, to shine wadda gabansa suka yi masa amfani. Amma dukkan wadda gabansa ba su tare masa azabar lahira ba, to wannan yayi asarar gabbai, yayi asarar gabbai, yayi asarar hankali. Yan uwa, wannan shine ƙarshen abin da Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon mu karanta a wannan shekara, wannan sura, suratu Ibrahim alaihi afdalus salati wassalam. Wannan kuma shine ƙarshen wannan sura, kuma kasancewar wannan ya kasance ƙarshen surar yasa muke ganin cewa sai mu dasa aya a nan, saboda in ma za mu ƙara bai wuce zuwa gobe ba, zuwa goben nan kuma karatu ɗaya ne, karatu ɗaya kuma bai wuci muƙaddima da bayanai akan sabuwar surar da ke gaba ba. Idan muka yi muƙaddima da bayanai na sabuwar sura kuma Baɗi idan muka zo akwai buƙatar sai mun sake maimaita su domin mu fahimci surar. Don haka ba ma'anar mu shiga wata sura kuma a ce da mun yi bayanin ta rufewa za mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya albarka cikin abin da muka yi na daidai, abin da na yi na kuskure Ubangiji Allah ta'ala ya gafarta mani. Kuma kamar yadda aka saba akwai jawabai da za a gabatar insha Allah ta'ala gabanin mai addu'a ƙarshe da jawaban ƙarshe insha Allah ta'ala. Wannan shine ƙarshen da ya gabatar da karatu. Allah ramma, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maka tsawon kwana, Allah ya sa baɗi a yi da kai. Ni ɗin ma Allah ya sa baɗi a yi da ni. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Aminu na Kaka Jibrin, Sardaunan ƙasar Soro da Jiha Azare. Kamar yadda muka saba, yanayi irin wannan da muke ɗaure Jalalai, na yi amfani da kalaman gafarta malam. Ake rufe tafsiri na wannan shekara 1446. Allah cikin ikonsa kuma yau aka fara, kuma ga shi an kawo ƙarshen wannan tafsiri na wannan shekara. Bayan malam ya gabatar da karatu kamar yadda aka saba, akwai ɗan abubuwa da muke ƙaddamarwa domin rufe wannan taro. So yau insha Allah ba za a ba da lokaci kamar yadda aka saba a shekarun baya ba. Kasancewa yau dare ne ta 27, mutane za su so su je gida su jaddada ibada da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya karɓi wannan ibadar. A yanzu zan gayyaci shi shugaban wannan foundation ɗin, Bilal bin Rabah Al-Habashi a Islamic Center, injiniya architect Usman Jibrin, domin ya gabatar da manyan baki da muke tare da su a wannan waje. A ɗakin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد. Mai girma Uban Doman Katagum, a dagacin Kafin Tatari, Karofin Katagum, mai girma hakimin ƙasar Azare, na ɗauka shi dagacin Kafin Tatari shi ne ya wakilce shi, ko kuma Karofin Azare shi ne ya sa ya yawa. Malam Lamara Abdullahi, babban malaminmu, Malam Ali Shagamu, sauran manyan baƙi, a masu sauraro, assalamu alaikum.
Yau ranar 26 ga watan Ramadan, hijira 1446. Kuma yau ne ranar da za a rufe wannan karatu kamar yadda aka saba ake yi. Muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara numfashinmu ya ara mana lokaci muka samu halartar wannan azumi. Alhamdulillah, kamar kullum yau ma a cikin tsare-tsaren da aka shirya, kamar yadda mai bayani ya bayani, za a gabatar da jawabai daki-daki. A ran da tun da aka fara daga ranar farko har zuwa yau, daga 1 ga wata zuwa 26, malam yana gabatar da tafsiri bisa ga fahimtar magabata. Da shi da Alaramma ana gabatarwa har zuwa yau. Muna roƙon Allah ya amfanar da mu abin da muka ji. Shi kuma malam, Ubangiji Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Allah ya ɗora akan mizanin sa na kyawawan ayyuka. Mu kuma da muke shauraro, Ubangiji Allah ya tara mu gaba ɗaya kamar yadda muke a nan, ya tara mu a gidan aljanna baki ɗaya. Allah kuma ya ja kwananmu mu samu kamar yadda malam ya faɗa, Allah za a yi da mu, Allah za a yi da mu na baɗi. Manyan baƙinmu da suka zo, muna ƙara jaddada godiya kamar yadda aka ce na gabatar da su. To muna godiya, Allah Ubangiji ya saka musu da mafificin alkhairi. Ba sa gajiya, kullum muka kira su wannan abin sukan karrama wannan invitation din naku. Saboda haka muna godiya, Allah Ubangiji ya tsora musu a mizaninsu. Daga ƙarshe, sauran yan uwa muna juna fatan alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu gaba ce wanda ya kamata mu saurari bayanin shugaban ƙungiyar Izala, wanda ƙarƙashin sa ne wannan majalisi yake kuma ake wannan karatu. A kafin ya iso, akwai shi sakataren ƙungiya, a Malam Lamara, zai gabatar da takaitaccen jawabi a madadin shi kansa kuma shi shugaban a Izala.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم يا أخوة جماعة musulmai. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana ta Talata, 26 watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wadda kuma ake gabatar da tafsir na 26 a wannan rana. To, muna addu'a abubuwa da suka gabata da muka gabatar na addinin musulunci, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana su, ya nauyaya mana su a mizaninmu na ayyukan alkhairi, ya sa kuma mu samu dacewa da samun aljanna ta firdausi. Sannan kuma abin da ya rage mana na kwana 3 ko kwana 4, muna addu'a Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a ‘yanta su a cikin wannan wata na ainihin Ramadan. To bayan haka akwai abubuwa da muke ta ƙoƙari ‘yan uwa mu kiyaye. Shine na farko, duk abin da za mu yi shi babu tsoron Allah babu nasara a cikinsa. Saboda haka duk abin da za mu yi ko a cikin jama'a ko a keɓe, to.
To lalle mu ji tsoron Allah wajen gabatar da shi. Sannan na biyu a gurguje, duk abin da za mu yi kuma neman ilimi ya zama wajibi a gare mu. Ilimin nan na sana'a ne, balle kuma ilimi mafi muhimmanci na addinin musulunci. Sannan abu na gaba shine mu dage wajen tsare amana. Dukkan amanoni da ake bamu, walau a hukuma ne ko kuma a ɗaiɗaikun mutane ne, to wajibinmu ne mu kasance mu a matsayinmu na musulmai mu zamanto masu amana. Sannan kuma abu na huɗu, wajibinmu ne mu zamanto masu haƙuri da zamantakewa a junanmu. Sannan kuma mu ji haƙuri akan wahalhalu da za mu sha saboda samun nasara ta addinin musulunci. Wannan haƙuri wajibi ne a kanmu, domin duk wanda bai da haƙuri baya tare da Allah, wanda kuma yake da haƙuri yana tare da Allah. To don haka lalle wajibi ne mu zamanto mu masu haƙuri ne. Sannan abu na biyar a gurguje shine batun da ya shafi biyayya. Kun ga ko dabbobi waɗanda Allah ya halicce su, akwai biyayya da suke yi wa junansu. To lalle biyayya ko ita tafi muhimmanci a shugabanci, walau na musulunci ko na al'umma. Gurin da kuma aka ga an yi kuskure, to a ba da gyara. Wannan shine zamantakewa mai kyau wanda kowa zai taimaki juna, sama ta taimaki ƙasa, ƙasa ita ma ta taimaki sama. Sannan abu na gaba gurguje shine lalle ne mu zamanto cewa dukkan ayyuka da aka kira na alkhairi, to mu riƙa samu mu halarce su, wajen karatu ne ko aiki ne na ƙarfi ne ko ba da dukiya ne, to lalle mu shiga mu yi su da gaske, domin daga cikin ayyukan da za a gabatar baka san ma wanne ne Allah zai yarda da shi ya zama maka sanadi na shiga aljanna ba. Saboda haka duk lokacin da aka kira ka yi ƙoƙari ka kawo kanka, in kuma kana da laruri to ka sa a zuciyarka cewa kana tare da aikin da ake ko da baka gurin, in Allah da zaka sa zaka yi tarayya da su a wajen samun lada. Sannan dangane da abin da ya shafi ciyar da dukiya fi sabilillahi, kun gani ayyuka na ƙwarai akan ba da lada 10, amma aiki irin na jihadin dukiya akan iya baka lada 700 mafi karanci. Allah yana ninka wanda ya so, kai baka sani ba kana cikin wanda za a ninka musu. Saboda haka mu sabar ma kanmu da taimakon addinin musulunci, wanda yanzu gashi muna dab da kammala hidima ta tafsir. Ko bayan tafsir ɗin nan, daga shekarar da ta gabata mun tashi daga layin da in mun gama tafsir shikenan sai baɗi. A'a, akwai abubuwa na alkhairi da za mu ɗora. To don haka waɗannan ayyuka da za mu ɗora na alkhairi, za mu sanar da al'umma kowa ya ga ya shiga cikinsu, wanda wani aiki ne muke yin sa ko muke so mu kammala shi insha Allahu kafin ƙarshen wata na Shawwal mai kamawa. Don haka kowa akwai buƙatar ya ba da ainihin haɗa kai wajen waɗannan ayyuka da ake gabatarwa. Sannan akwai abin da ya shafi gabbai, kusan malam ya rufe da wannan bayanin. Wajibinmu ne kowa ya ga ya sarrafa gabbansa da numfashinsa wajen bin Allah. Domin duk numfashin da ka fitar, ko dai ka yi amfani da shi ko ka yi asararsa. To lallai da wanda ka yi asararsa da wanda ka yi amfani da shi duk sun tafi, ba za su dawo ba. Saboda haka lallai ashe rayuwarmu mu yi ƙoƙari mu yi amfani da numfashinmu wajen bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala wajen ayyuka na yau da gobe. To sai kuma tafsirai da ake gabatarwa ainihi daga kan shi malam da kuma Alaramma da yake jan baki, da kuma su waɗanda suke neman gudunmowa daga al'umma da kuma al'umman da suke sauraro ɗin, da dukkan wanda ne ya ba da gudunmowarsa daga lokacin da aka fara zuwa yanzu, muna addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa sakayya da gidan aljanna ta firdausi saboda abin da ya bayar ko na ilimi ko na ƙarfi ko na dukiya. Sannan abin da ya shafi ainihin sallah ta idi, wanda yanzu ba a faɗi lokacin ba tukun sai an lura da lokaci, amma dai kowa ya shirya da wuri yadda in za a yi sau biyu ne a shekara, kowa ya ga ya sami halartar wannan sallar idi domin shi ma ya zama ya fa'idantu da wannan fa'ida biyu ne tak a shekara. Sallah ta farilla za ka yi sau 5 a rana kullum kuma kana yi wannan ko in ta zo sau biyu ne, to lalle mu matsa kuma a saurari shirarwa da shugabanni za su bayar daga baya wajen gabatar da wannan aiki. Sannan sai ainihin uwa uba bayan su malam da Alaramma, su ne 'yan social media ko kuma 'yan jaridu ko makamancin haka.
Duka wannan aiki da ake yi, in ba wanda ya kawo kansa wannan guri ba, ko wanda yake maƙwabtaka da wannan guri ba, ba wanda ya san me ake yi. Amma yanzu sakamakon aikin da suke yi din, wannan abu ya faɗi zuwa, ya faɗaɗa zuwa nahiya ta duniya, ana ta gani, ana sauraro. To wannan aiki da suka yaɗa, su ma Allah ya yaɗa sunansu a cikin mutanen da za a gabatar da su mutanen kirki wanda za su shiga ainihin cikin aljanna wadda yake maɗaukakiya. Daga ƙarshe muna addu'a kamar yadda muka haɗu a wannan guri, Allah ya mai da mu gidajenmu lafiya ya kuma datar da mu. Sai dai na yi kuskure ɗaya, ‘yan uwa musulmi kuma da hankali. Yanzu an dawo zamanin da mutanen suka fito ana smuggling ɗin imani, ana nuna cewa hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallama ana ƙaryata su. To duk mutumin da ya zo ke ƙaryata hadisan Annabi, to zuwa gaba sai ya ƙaryata Alƙur'ani. Domin ibada da Allah subhanahu wata'ala ya hore mana, yanzu idan an ce in za ka yi sallah ka yi alwala, Ƙur'ani abu ya kawo, amma ko sabuwa muhimmai wanda sai a nan za ka gane. Kuma duk mutumin da ya saba wa ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya biyo ta hanya wadda ba ta muminai ba, to wannan mutum ko ba ƙaramin taɗewa ya ba. Don haka ‘yan uwa matasa, ku ne ginshiƙi na al'umma da ku kuma za a yi amfani wajen a cire ku daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wajibi ne mu faɗaɗa neman ilimi na addini da na sana'a ɗin domin kar a yi wasa da imani. To da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Mun saurari a bayanai na shi shugaban Izala Alhaji Muhammad Atta na karamar hukumar Katagum ko na shi a Katagum gaba ɗaya, tare da sakatarensa wanda shi ya gabatar, Malama Allah saka kai. A yanzu za mu saurara a guje shugaban kwamitin taimakawa marayu Alhaji Suleiman Kankani zai ba mu takaitaccen bayani. Alhaji Suleiman yana kusa? Bismillah.
Ka canza kama. Bari in rama.
Ɗora mana ikon
Nan. Ai, ban isa ɗauka ba. Yana wuyan ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko muna miƙa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai wanda ya ba mu dama da iko na samun halartar wannan zama mai albarka da kuma rufe tafsiri na babban malamin mu a Sheikh Abubakar Musa Giyaɗe wanda ya gabatar mana a wannan masallaci namu mai albarka. Ubangiji Allah saka masa da alkhairi. Kuma muna maraba da manya-manyan baƙinmu da suka samu zuwa, Allah rubuta lada akan wannan ziyara da suka kawo mana. An ce mu gabatar da bayani na marayu a taƙaice, mu ko mun ciko takardu wajen uku wanda muke so mu gabatar wa duk ɗaya bayan ɗaya abubuwan da aka yi da duk bawan Allah da ya ba mu gudunmawa, har muka haddace kusan gida 350 wadda muka ba su aka muke so mu kira sunayen don a tabbatar da ba ƙarya ake yi ba. Sai kuma aka ce a yi komai a taƙaice. To abu na farko, mun samu izinin fara neman taimako a wannan masallaci mai albarka ranar 3 ga watan Ramadan, wadda shi mai gabatar da tafsiri a wannan masallaci ya sanar kuma ya ba da umarni a ci gaba da kewayawa a nemi taimako. Ganin ƙarancin taimako ba salari, ya ce za a yi gidauniya. A ƙarƙashin wannan rana aka ajiye ran 11 ga wata, shine ranar Talata, aka gabatar da gidauniya. Gidauniyar mu bayan mun kammala ta ta ɗan kwan biyu, saboda wanda suka yi alƙawari wasu abubuwa ba su shigo ba. Daga ƙarshe muka yi godiya ma Allah, muka zo muka bayyanar da abin da aka samu na gidauniya a gurguje. Abu na farko da muka samu, akwai wata baiwar Allah wadda mutane suka yi ta mamaki, tana kwance a gida shekarar ta 97. Ita ta fara aiko mana da kuɗi naira 30,000, ta ce a sanya a kwamitin marayu kuma a sa ta addu'a Allah ƙara mata nisan kwana, ce ta taimakawa a kwamitin marayu.
A ci gaba da wannan al'amura sai muka binciki ɓangaren mata a ranar da aka yi gidauniya, suka ba mu kuɗi naira 70,000. A cikin masallaci muka samu kuɗi naira 197,000. Kuɗaɗen da muka kewaya muka karɓa a hannun mutane yau a cikin masallaci yau da gobe shine wanda muka samu naira 220,775. A gurguje muka tafi akawun ɗinmu saboda wasu sukan jefa naira 1, naira 2, naira 3 a cikin akawun da ƙarancin salari a yi haƙuri. Muka samu kuɗi naira 303,255. Kiyasin kuɗi da muka san sai protocol. Muna shirin tafiya gidauniya ba tare da cewa zai zo ba sai muka ga kuɗi kwatsam a cikin leda naira 100,000 kuma ruwan kuɗi. Da muka haɗa su gaba ɗaya sai muka samu kuɗi naira 921,165. Shine kuɗin da muke da shi a hannu. Da muka leƙa takardu tsakanin da Allah muka ga muna da takardu 500 da wani abu a hannunmu. To a nan sai muka sake kewa muka duba me muke da shi a ajiye. Wani bawan Allah ba mu buhun dawa, wani bawan Allah suka kawo mana buhun shinkafa biyu, sai wani bawan Allah ba mu takalma soso. A gurguje wani bawan Allah sai ya shigo tafiya ya ba mu shinkafa buhu 10, ya ba mu atamfa guda 100. Mun yi shiru muna tunanin ya za a sai muka ga an aiko mana yadi na maza kuma na yara guda 200. Daga nan sai wani ƙarfi ya zo mana. Muka zauna muka yi mitin, muka tattauna, muka tsara da sauran kayayyakin da 'yan uwa mata da maza suke aiko mana, da wankekke da sabo da wanne ne muka tarkata. A nan muka gabatar da mika tallafi a wannan masallaci mai albarka ranar 15 ga wata a wannan masallaci a kuma wannan waje wadda mutane da dama sun samu halarta, sun zo sun ga mun tara kaya na mutum 506. Ba mu fara mika kayan nan ba sai da aka irga, aka sami yawan atamfunmu, aka sami yawan yadina, aka sami yawan shinkafa, aka sami yawan masara. Wannan kuɗin da muka samu 921,165, a cikinsa sai muka zauna da NGO wadda suke kula da ɓangaren lafiya. Mun samu takardu da dama na kiwon lafiya, ai haƙuri, wadda suke zuwa mana da yara ƙanana. Da muka yi magana da su suka ce gaskiya ba za a samu magani kyauta ba, amma za a 50-50. Suka buga waya Abuja, suka kai suka kawo, suka bugo mana lissafin wajen naira 200,000 da za a biyo yara 100 yi sama magani. Muka aminta muka zauna sai suka ɗauki 50, 100,000 da wani abu, ma muka ba su 110,000. Su aka haɗa aka nemi magani a nan masallacin, likitoci suka zo, nurses suka zo, aka zo aka duba yara 107, aka ba su magani kyauta, aka yi musu allura, aka kuma ba su ta kwana biyu, zazzaɓi, ciwon ciki da sauransu, daga gambaki, daga sauran lungunan sama ɗangala, su kujuru, su ina ne da dama sun zo, har an yi hira da su a gidan rediyo, mutane da dama sun ji. To an gabatar da a wannan kiwon lafiya a mutum 107 a ƙarƙashin tafiyar kwamitin marayu. Mai zai faru ba mun gabatar da gidauniya a haƙuri sai takaddu kuma suka nuku. Kawai sai kawo takaddu aka yi maka rasa mafita. A nan muka ci gaba da kewayawa a gurguje. A ƙarƙashin wannan kewayawar shine muka yi sa'a mai girma ciyaman ya zo wannan masallaci ya ziyarce mu, bayan ya tafi aiko mana kuɗi naira 100,000. Akwai wani bawan Allah Annur wanda ake ga Alhaji Nura Usman Annur Cosmetic, shi ma ya bakin ƙoƙari so kuma wannan naira 100,000 ta account ya ce a biyo marayu. Muka sake leƙa kewayawar da ake na masallaci zuwa jiya, muka samu kuɗi naira 250,275. A gurguje muka duba account sai a yi haƙuri. Account kuma sai muka ga naira 59,365. Zuwa yanzu a ƙasa muna da kuɗi naira 518,000 da naira 15. Shine kuɗin da suke ƙasa a hannunmu. Sai kaya wankakku da ba wankakku ba, sabi da ba sabi ba. Kwatsam sai Allah ya kawo mana Honorable Megero, ya kawo ziyara wannan masallaci har sau biyu a 'yan kwanaki. Ya ba mu atamfu guda 15, ya ba mu shadda guda 10, suna nan a ƙasa su ma. Akwai manyan mutane da suka zo su irin shugaban asibiti ya sa mana 20,000, mai girma babban sarkinmu na cikin gari, sarkin Azare ya sa mana 20,000, wata ƙungiya ta kasuwar kaji Youth Forum ta sa mana 15,000, kai akwai ɓangaren suka ba mu suma 5,500 kurame. Allah saka musu da alkhairi. Sai kansila wadda shi ma sako mana kansilan mu na kasuwar kaji Yawa, shi ma sako mana a cikin envelope wata brown yar siririya naira 20,000. So mun samu irin wannan, su ne muka tara muka tara, yanzu muke da kuɗi naira 518,100 da naira 5, wadda da shi ne muke so mu tankari takardar mu da take ƙasa. Mun nuna wa malam takardar, ya karɓe ta, ya ga jijjiga kai, ce anya, ya ga gida ɗaya bayan ɗaya, gida 594. Ya ce yanzu duwa Azare suke, in ce masa da kewaye. Ya ce to mu ga waccan ta farko, ya karɓe ta, ya duba gida 500 a kayi, ya leƙa, ya ce ko zai kama wani gida an haɗa da wani gida. Ya tafi gida da takaddun, ya iya abin da ya ce to Allah ji kan musulmi, lalla ana mutuwa. So saboda haka mu ƙofa a buɗe take, ba mu da hanya, ba mu da shi hanyar shigowar kuɗi tsakanin da Allah sai daga hannun al'umma wanda suke sa mana taro da sisi. Muna da gida 594, muna da kuɗi 518,175 a ƙasa. Sai wannan abu da muka kira wanda ɗan majalisar ya bamu da kuma ɗan sauran kayan da 'yan uwa da abokan arziki suke bayarwa. Saboda haka muna miƙa ƙoƙon barar mu ga dukkan wanda yake da dama, yake da hali, yake da sukuni ya tallafa mana. Yau mun wuna a masallacin nan muna raba takarda wadda gobe za a zo a karɓi kayan. Da abin da muke da shi da wadda ban mu da shi mun yi alƙawari a kanmu. Muna neman mafita kuma a wurin Ubangiji a wajen ku. Abin da Allah ya bayar, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya fidda mu kunya. Ko kuma na ce iya abin da Allah ba mu dama muka yi, za mu yi shi sai mu bar malam abinsa. Dama ya saba, kamar shekarar da ta gabata mu yi haƙuri, a nan muka jibge wa malam gida 110. Ya ce in Allah da za a yi, washe gari wani bawan Allah turo mana naira 330,000. Ya ce Allah ya yi an sauke wa malam nauyin da aka ɗora masa. Wallahi haka muka bi gidajen matsango cikin gari ina ne take a takaddunmu da nambar waya, haka muka bi gida gida muke bin su tare da wasu kwamitinmu na mata, haka aka raba wannan tallafi na ƙarshen. Allah saka kowa da alkhairi, mun gode, mun gode, mun gode. Ab, na ce zan karanta gidajen da muka raba. To alhamdulillah.
Allah ya ma shi Allah kuma da nuna mana na baki da rai da lafiya. Ya yi maganan Alhaji Zakariya Sale Gero, a wanda shi ne ɗan majalisa da yake wakiltar Azare Matsangara a majalisar dokoki ta jihar Bauchi, wanda a yau ɗin da ya kamata a ce mana tare shi kuma ya aiko wakili. Wannan wakilin nasa ya zo da sako. Amma ku guji damu da ya ci Alhaji Aliyu Muhammad Nasir. Ali Nasir. Yana nan fa. Alhaji Ali Nasir.
Wannan lokaci ina amfani da wannan dama matsayin wakili na Right Honorable Zakariya Sale Mai Gero, ya turo ni saboda sha'anin aiki bai ba shi dama ba, ya so ya zo da kansa. To saƙon dai shine fatan alheri da addu'o'i gare ka malam da mai jan baƙi da sauran jama'a bisa hidima da ake wa addinin musulunci, karantaswa da tarbiyya da gyaran tauhidi da aƙida da dukkan ayyuka na musulunci ƙarƙashin koyarwar manzon mu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce yana roƙon addu'a kamar yadda aka saba, ci gaba da taimaka masa wannan nauyi da Allah ya ɗora masa, ya ba shi ikon kwatantawa sauke nauyi gwargwadon hali iya lokacin da Allah ya ara masa. Ya sani ana yi kuma a ci gaba dai. Yana mai godiya da aka gayyace shi rufewa wannan tafsiri, kuma ya ce a jaddada duk abin da ya taso na sha'anin addini a wannan yanki gwargwadon hali a sanar da shi, insha Allah zai shigo ciki. Yi albarka, Allah ya sa alheri, Allah ya ba ku aljanna, Allah ya ba mu aljanna, Allah ya sa a wanye lafiya. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Saka da alkhairi.
Muna godiya Alhaji Muhammad Ali Nasir da wannan sako da ka gabatar a madadin shi Honorable Zakariya Sale Mai Gero. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Muna da babban bako mai jawabi wanda muna tare da shi a nan, Alhaji Umar Lili Hassan, Bandoman Katagum. An buƙaci ya zo ya ɗan gabatar da bayaninsa. Ɗan kai dai, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana, ya ba mu rai da lafiya muka samu halartar zuwa wannan guri mai albarka. Wannan masallaci na kasuwar kaji mai sunan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Da farko zan miƙa godiya, za mu miƙa godiya bayan mun miƙa godiya ga Allah subhanahu wata'ala ga shi malam da mai jan baki da kuma sauran jama'a da tun daga lokacin da aka fara wannan karatu suke halarta. Abin da za mu yi fata shine Allah sa dukkan abin da aka ji daga farkon wannan tafsiri har zuwa yau da aka rufe ya zamanto mutane sun yi amfani da shi kuma sun sanar, su ma sun ilmantar da waɗanda ba su samu zuwa wannan waje ba. Na so duk jawaban da zan yi sai na ci Malam Lamara ya kawo su, don haka na goyi bayan jawabai da Malam Lamara ya gabatar. Ƙari da zan yi shine zan yi ƙari akan shugabanci da kuma biyayya na shugabanci. Bisa ga abubuwan da suka faru tun daga lokacin da aka fara wannan wa'azi da abubuwan da shi shugaban kwamitin marayu ya zo ya gabatar a nan, babu abin da ya jawo haka wannan ci gaba da aka samu sai kyakkyawan shugabanci. Saboda haka shi shugaba a diyar da yake an samu kuskure, kar a samu baƙaƙen maganganu ko zagi ko wani abin da zai sa ya fusata. A yi uzuri a shugabanni, a nuna musu kuskure, a gyara cikin lumana. In kana da shugaba, duk abin da yake yi, idan kai ka fusata, ka munana shi, ka ɓata shi, to ka ɓata abin da ake buƙata na ci gaba. Idan kuma ka masa haƙuri, ka masa bayani, ka masa nasiha, to ka gyara abubuwa na ci gaba. Saboda haka mu ci gaba da baiwa shugabanninmu goyon baya, walau na hukuma ne, walau na addini ne, jiya da shugaba yake a bashi goyon baya. Only that kan aka ga akwai wani kuskure, a ja hankalinsa a gyara wannan kuskure. Haka kuma ina so na ƙara da bayani cewa duk al'umma tana son ci gaba, don sai da ci gaba za a samu walwala da ƙaruwar arziki. Waɗannan abubuwa kuma ba sa faruwa sai da ilimi. Don haka ina ja hankalin al'ummar su koma kayan neman ilimi na addini da ilimi na zamani, da shiga harkokin siyasa, da shiga harkokin kasuwanci, da shiga harkokin sana'o'i, musamman Yanzu abubuwan da suke tasowa, noma yanzu ana samun alheri a cikinsa, kuma zamani ya kawo yanzu an samu dabaru na yin noman rani. Saboda haka kar a yi lalaci, a yi hoɓɓasa a yara matasa, a nuna musu hanyoyin da za su bi na yin waɗannan noman rani da sauran sana'o'i. Haka kuma ina so ne tsokaci, ƙasa ba ta ci gaba sai da zaman lafiya da kwanciyar hankali. A halin da ake ciki muna samun yawan sace-sace marasa daɗi. To dole sai mun haɗa kai da masu unguwanni da dagatai da hakimai da sauran sarakuna yadda za a yi a riƙa taimakawa a su jami'an tsaro don duk wani mai laifi a nuna shi ko a ba shi shawara ya zama mutumin kirki. Ina fata Allah zai nuna mana wannan wa'azi na baɗi. Allah tabbatar mana da alheri, Allah kare mu daga sharrin dukkan halitta, Allah sanya mana alheri a dukkan al'amuranmu da mu da zuriyarmu da masoyanmu. Assalamu alaikum.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya a Uban Doman Katagum da shawarwari da ka ba mu. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da su. Akwai maluma da aka zayyana wanda da su dan mana nasiha, kawo yanzu ban ga ko ɗaya daga cikinsu ba. Sun hada da Malam Magaji Baffa, Dr. Abbatu Umar da kuma Malam Baba Hanafari. Ba wanda yake nan. So a yanzu da mu saurari shi jawabin uban taro. Kafin nan wai Allah ɗaya daga cikinsu zai zo sai gabatar mana da nasiha. Uban taro shine mai girma Sarkin Azare, Injiniya Muhammad Magaji Abdulkadir, wanda a yanzu haka baya tare da mu a nan, amma ya aiko wakilinsa Alhaji Abubakar Abdulkadir Shekarau, a dagacin Kafin Tatari kuma ɗan iyan Azare. Bismillah, an kai ɗin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, mai yanda ya so a lokacin da ya so, lillahi wahidul qahhar. Da farko ina mai yi wa al'umma sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Abu na biyu, ina mai mika godiya a madadin mai girma Sarkin Azare, Injiniya Muhammad Galadima Magaji Abdulkadir. Ya umarce ni, ni Abubakar Abdulkadir Shekarau, ɗan iyan Azare, zuwa in wakilce shi wajen rufe wannan karatu mai albarka da kuma yi addu'a ga shi Sheikh Abubakar Musa Giyaɗe da alaramma da ya ja baki tsawon wannan kwanuka da aka yi, tare da dukkan al'ummar da suke halartar wurin wannan wa'azi. Ya ce iya muku godiya, iya muku jinjina da ban girma da yi muku addu'a ta fatan alkhairi. Yadda aka zo aka shawarar wa'azi, Ubangiji Allah ya ba ku ikon yin aiki da shi. Ce abu na biyu da ya ƙara burge shi, ya zo wurin nan gurin wa'azi, ya halarci zaman wurin wannan wa'azi 'yan kwanuka ba da suka wuce. Ya ce abin ya ba shi awa, ya ba shi mamaki, kuma ya ji daɗi. Ya ce ya ƙara gode wa Allah da ya ga yadda dandazon matasa suke halarta wurin wannan wa'azi. Ya ce to lalle in sha Allah rabbi mun yi nasara, wutsiyar kadangare ba za ta yanke hannu ba insha Allah. A iya zamanin mulkinmu Za mu bar ƙasa tare da matasa sun taso da addinin musulunci hannu biyu. So ya ce a ƙara gaya wa matasa a yi ƙoƙari da aka zauna ake shawararren wa'azi a watan azumi a dage har bayan azumi a ci gaba da shawararren wuraren wa'azi, a ci gaba da tsaye da salloli lokaci biyar kamar yadda aka saba a cikin wa'azumin nan. Sannan a ci gaba da addu'a a ƙasa, Ubangiji Allah ya ba mu lafiyar zaman lafiya. Ubangiji Allah ya kawo mana ƙaruwar arziki, Allah ya kawo sauƙin kayan masarufi domin al'umma su sauƙin rayuwa. Abu na uku, ya ce iya ƙarshen hankalin matasa da su dage da koyon sana'a. Tun daga ya sanarwa daga primary a nusar da shi wani sana'a da zai fara koya kafin a ce ya je secondary, ya gama secondary school, ya je university, to ya zama graduate a wannan sana'a wanda zai iya sponsorin kansa, ko iyayen suna raye ko ba sa raye, zai sponsorin karatunsa na karatun digiri. Kamar yadda mai girma uban domin Katagum yake ba da shawara batun noma da sauran sana'o'i, wannan abu ne wanda dukkan al'umma in suka samu dama a wuraren da suka samu dama don su yi jawabi, to su dinga kira da wannan al'amarin. Sannan a jakunan yara su guji sace-sace da sare-sare, wanda waɗannan su ne abin da suke addabar al'umma a wannan nahiya ta mai a yanzu. A ƙarshe ita iya sake godiya a malam da yi masa albarka da fatan alkhairi. Wanda suka zo wannan wurin wa'azi, Ubangiji Allah mai da kowa gidansa lafiya. Ubangiji Allah ya tara ma cikin lada da Allah alƙawarin ba ma waɗanda suka shawarari karatun Alƙur'ani. Sannan ni karan kaina ina roƙon al'umma a matsayina wanda ne mu'amala da mutane kala daban-daban. Me wa na yi laifi a wasu, ko na sani ko ban sani ba, whatever. Ina roƙon alfarmar al'umma da wanda ne ma laifi na sani ko ban sani ba, don Allah ya yafe mini. Ni kuma inda wanda suka min laifi na sani ko ban sani ba, na yafe musu. Ubangiji Allah ya ba mu iko, Allah kuma ya taimake mu wannan wata mai alfarma, Allah ya samu daga cikin bayan da za a yanta a wannan wata mai alfarma. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Na'am, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari mai girma a sarkin Azare, injiniya Muhammad Magaji Abdulkadir, wanda ɗanyen Azare kuma dagacin Kafin Tatari ya wakilce shi. Mun gode. Kamar yadda muka yi alkawari ba da mu tsawaita ba a yau, kuma ina ganin tunda ba wani daga cikin maluman da aka zayyana da su yi jawabi, da mu mika abin magana ga shi malaminmu domin ya gabatar da jawabinsa na rufewa kuma a yi addu'a. A kafin nan, Alhaji Abdulkadir Ali Shira yana nan tare da mu a dagacin cikin garin Azare. Muna masa barka da zuwa wannan waje. Malam bismillah. To a madadin malaman da muka zayyana wanda ba sa na yanzu, malam ya ba da dama wa Malam Bello ya zai yi bayani na minti 5, nasiha wa mutane. Akramakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, kamar jiya aka fara azumi, yau gashi ana 29, daren 27. Wannan ishara ce wacce take mai girman gaske gare mu cewa kwanakinmu suna ƙarewa, kuma ƙarewar kwanakin da gudu. Duk wanda za ka tattauna da shi yadda wannan azumi ya yi gudu, za ka ga yana nuna al'ajabinsa da ban mamakinsa. Wannan yana daga cikin alamomi na tashin alkiyama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cikin hadisi cewar idza taqaraba zamanu fantadhiru sa'a. Idan lokaci yayi kusaci, nan da nan zaka ga dare tayi, nan da nan zaka ga gari ya waye, nan da nan zaka ga sati ya kewayo, nan da nan zaka ga wata ya kare. To ku jira tashin alkiyama. To babban abin da ya kamata kowa ya tambayi kansa, yadda kwanakin nan suke gudu. Da idan kwanaki 1000 kai, duk sanda aka samu kwana ɗaya ya tafi, yanzu kaga bai kai 1000 ba, 999 ko? To idan wata ɗaya ya tafi fa, to tambayar da ya kamata kowa yi wa kansa, wani tanadi da shiri muka yi wa tafiyar da take gabanmu wacce take mai girma, kwanciyar kabari, tashi gaban Ubangiji da hisabi, yadda kwanakin nan suke gudu. To wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu lura da shi cikin wannan wata mai alfarma, yadda ya yi gudu sosai. Kowa ya kula da wannan. Abu na biyu, wannan wata mai alfarma, ‘yan uwa, makaranta ce wacce take mai girman gaske, wanda al'umma sun ɗauki darussa ƙarƙashin wannan makaranta ɗin, darussa ta ɓangarori da dama. Babban darasi da aka ɗauka ƙarƙashin wannan makaranta shine ikhlasi, yi don Allah. Duk wanda yake azumi, azuminsa baya yi don wani, azuminsa yana yi ne don Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ce kullu amali bin adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi. Azumi na Ubangiji ne, shi zai ba da sakamako kan azumi da bawaye. Me yasa Ubangiji ya jingina azumi gare shi, sauran ayyuka kuma ya jingina su ga bawa? Saboda sauran ayyuka da bawa yake akwai damar riya ta shiga ciki, amma azumi ba yadda za a yi riya ya shiga, saboda ba wanda zai je ya buya ya take cikinsa. In ka buya ai ba mai ganinka. In ka ga dama za ka iya shan abin da kake so, za ka iya cin abin da kake so, amma saboda kana ji a jikinka cewar wannan ibada wa Allah kake yi wa, to ba yadda za a yi ka buya ka ci wani abu, ko da ba mai ganinka sai Allah. Wannan ya nuna ibadar nan da ake ta azumi wa Ubangiji ake yi wa. To shine malamai suka ce ƙarƙashin wannan za mu fahimci cewar daga cikin abin da ake so mu ɗauka na darasi a cikin wannan ibada da ake ta azumi shine yin abu don Allah, kuma Allah na jinjinawa da aikin da aka yi domin sa, shi yasa ya jingina azumi zuwa gare shi. Kenan duk aikin da bawa yayi a gurin Allah, Allah yana alfahari da shi, kuma Allah yana jingina wannan aikin kai tsaye zuwa gare shi. Shi yasa wannan ibada ta azumi Ubangiji subhanahu wata'ala ya jingina ta zuwa gare shi. To wannan darasi na biyu kenan da ya kamata mu ɗauka. Darussa biyar nake so in fito da su, duk da na san an yi ta fitar da su a gurare daban-daban. Darasi na uku da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan wata mai alfarma shine za mu kula da yadda mutane suka koma ga Allah. Za ka ga salloli guda biyar da ake yi, masallaci yana makaruwa da mutane. Idan an zo sallar tarawi, in an zo sallar tahajjud, in an zo gurabai na karantarwa, za ka ga yadda mutane ke makaruwa a waɗannan gurare. To wannan babban izina ne da za mu ɗauka ƙarƙashin wannan, yanda bayi suka koma ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To abin tambaya, wannan wata na Ramadana, Ubangijin Ramadana ya bambanta da Ubangijin sauran watanni, ko duka Ubangijin ɗaya ne? Ubangijin ɗaya ne. To me yasa bayi suka fi komawa ga Ubangiji cikin Ramadana? Idan Ramadana ya fita sai ka nemi bayin Allah ka rasa. A sallah asuba sai ka ga masallaci ya cika har waje. Amma in Ramadana ya fita sai ka ga sahu ɗaya biyu. Wani lokaci sahu na biyun ma ba zai cika ba. To wannan ma abu ne wanda ya kamata mu kula da shi. Cewar Ubangiji yana so ka dawwama cikin ibada da kake masa. Kuma duk ibadar da za a yi wa Ubangiji aka dawwama ana yin ta, wannan ibadar ta fi soyuwa gurin Ubangiji. Ahabbul a'mali ilallahi adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwan ayyuka gurin Allah Maɗaukakin sarki, aikin da aka dawwama ana yin ta komin ƙarancinta. To saboda haka wannan ibada da muka reni kawunanmu a kanta na kiyaye salloli guda biyar cikin jam'i da halartar majalisi na karantarwa na tafsiri, ana halartar na yamma kuma ana halartar na dare, kuma har na asuba ma zaka ga mutane suna zama. To sai ka tambayi kanka, yanzu in Ramadana ya fita a sati ina da majalisin da nake zuwa na saurari karatu na awa ɗaya? Kowa ya yi wa kansa hisabi, ya tambayi kansa, saboda yanzu kamar ka ɗauki darasi ne, ka ɗauki izina cikin wannan wata mai alfarma. Kafin abin ya fita a jikinka, ka ci gaba, ka ɗora. Allah ya mana jagoranci. Abu na ƙarshe da zan ƙarƙare bayani a kansa, wannan wata ɗan uwa ya zo ƙarshe. Yanzu duka-duka abubuwan da suka saura mana bai wuce kwanaki 3 ba zuwa 4. Sai mai nisan kwana shine zai ga na shekara mai zuwa. To abin da za mu yi ta yi, mu yi ta jinjina da godiya wa Ubangiji da ya sa muka ga farkon wannan wata, kuma gashi muna shirin ganin ƙarshensa. Ni'ima ce mai girma Ubangiji ya mana. Ni'imar lafiya, ni'imar kasantuwarmu cikin musulunci, sa'an nan kuma ni'imar iko da ya bamu na azumtar watan da tsayuwar dare kuma da halartar guraben karatu. Wannan ni'ima ce mai girma. Mu ƙare wannan watan da kimanta ta cikin zuciyarmu, muna jinjina masa, muna gode masa. Wannan shi zai sa ya ƙara mana wata ni'ima kan wannan ni'imar da ya mana. Ƙa'ida ce ta Ubangiji, in yayi wa bawa ni'ima, bawa ya kimanta ni'imar ya jinjina ta, sai ya ƙara masa wata ni'ima kan wannan ni'imar. To wannan yana daga cikin sabubba da zai sa ibadun da muka yi ta yi cikin wannan wata, ni'imar da Ubangiji zai ƙara mana kan ni'imar da ya mana, ya ba mu ƙoƙarin dogewa da jajircewa a kanta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Zan takaita a nan. Abubuwan da na faɗa na dadai, Allah ba mu ikon amfana da su. Abubuwan da na faɗa bisa kuskure ko kuma tuntuɓen harshe, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Sannan kuma ina muku addu'a ta fatan alkhairi, kuma shi ma shehinmu ina masa jinjina da godiya da addu'a Allah ƙara albarka wa rayuwarsa, albarkar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa ya ƙara ta yadda al'umma za su ci gaba da amfana da iliminsa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dokta, muna godiya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. A yanzu da mu ba da abin magana wa shi malaminmu, mai shari'a Malam Abubakar Giyade, domin ya yi bayani kuma ya umarci wanda zai rufa mana taro da addu'a. Gabata Malam, bismillah.
Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Mahalicin sammai da ƙasai, majikan bayinsa, tsayayye a cikin lamuransa, wanda yake hukunta abin da ya ga dama, wanda ya san farko ya san ƙarshe, ya san abin da ya faru, ya san abin da bai faru ba, kuma inda zai faru ya san yadda zai faru. Allah mai tsarki da buwaya da ɗaukaka ya mana arziki da gata na sake samun hallara wannan majalisi mai albarka domin rufe karatun Alkur'ani mai girma tare da fassara da muke a cikin wannan wata mai alfarma na wannan shekara 1446. Allah, muna ƙara godiya gare ka, godiya mara adadi, godiya mara misali. Ka sanya mu cikin bayinka salihai, ka sa domin ka muke yi, ka tsarkake mana niyoyinmu, ka biya mana dukkan bukatunmu. Bayan haka, gabanin na je zuwa ga sauran bayanai, ina amfani da wannan dama na tuna mana cewa wannan rana ta 26 ga watan Ramadan, shekarar hijira 1446, mun sanya ta ranar rufe karatu tare da gidauniya ta tallafin marayu, tunda ba mu kammala ayyukan waɗannan bayin Allah marayu ba. Don haka magana mu ta gidauniya tana nan, Allah ya sa ‘yan uwa ba su sha'afa ba, mai taro mai sisi, kowa da irin damar da Allah ya hore masa, da wanda ya zo da nasa, da wanda ya rungumo saƙo daga waninsa. Muna maraba lale marhabun, sauran abin da ya rage na kwanaki a cikin wannan wata mai albarka, a cikin waɗannan dareraku masu daraja, a ce waɗannan bayin Allah mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, su ma mun fitar da su daga cikin wato damuwa da baƙin ciki ta rashin uba. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ikon taimakawa. To, ina sa ran ‘yan agaji sun ci gaba da bibiya suna karɓan wannan tallafi zuwa ƙarshen majalisinmu mu ga abin da Allah ta'ala zai sa a samu. Ƙarƙashin wannan gidauniyar marayu, kafin da wuce, zan yi amfani da wannan dama na yi mana wani albishir. Jiya da daddare, akwai wani amini na Alhaji Zaharaddin Aminu Dujiman Giyaɗe, wanda bara a nan idan ba ku manta ba, na faɗi wasu abubuwa a kansa. Akwai hidimar marayu da muke yi a can yankin Giyaɗe, na yi musu tufafi, kayan sallah, maza da mata, wanda bara muka yi marayu 200 da wani abu, bana kuma muna sa ran za mu yi marayu 350 tsakanin maza da mata, wanda za a sama musu kayan sallah. Ƙarƙashin wannan shiri, wanda da shi muke wannan shiri, jiya muna tattaunawa, sai ya ce yana bibiyan mu, ya ga majalisunmu na karatun tafsiri, gobe akwai rufe tafsiri, akwai kuma gidauniya ta marayu. Na ce haka ne. Sai ce to, ya malam, za mu yi amfani da wata dama, yanzu ina Makka, kuma ina tare da mai gidana Alhaji Balawunci. Ka san shi? Na ce ina jin sunansa, amma ban san shi. Sai ce to mutumin kirki, kuma zan sanar da shi, malam za ka ji mu. Sai na ce Allah ya sa na ji alheri. Yau da asuba sai ya sake sai ya kira ni, sai ce min ya malam ina aka kwana?
Na ce a gida kan gado. Ya ce to a ƙashin gaskiya, ya ce na zanta da mai gidana, ya ji daɗin da na kawo masa wannan al'amari. Ya ce shi ma maraya, domin ya tashi a cikin mareci tun yana shekara 4 yake rayuwar mareci, a ciki ya tashi, don haka ya san ciwon mareci. Don haka ya ce malam ga gudumawa na asusun marayu kimanin naira miliyan 1, miliyan guda, naira miliyan 1 a kwamitocinku na marayu. A ci gaba, Allah ya ba mu sa'a. Na ce to gaskiya wannan saƙon nawa ne da kaina, ba zan yadda wani ya gabatar da wannan saƙon ba ni da kaina ba. Miliyan na gaya muku a karatu, na ce muku Najeriya dalili ne, Najeriya garin dalili ne. Wannan bawan Allah, gaskiya tsakani da Allah, kamar yadda na ce wa amini na Dujiman Giya da ban san shi ba, amma labarin alkhairansa ya iso min ta hanyoyi da dama. Ina da alaka da Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, daraktan Sunna TV. Yana da alaka da shi. Ina da alaka da Professor Mansur Isa Yalwa, yana da alaka da shi. Ina da alaka da Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyaɗe, yana da alaka da shi. To ta hanyar su ina jin irin alkhairan da yake aiwatarwa a yankin Bauchi. Sai gashi bana na gani da aka zo wannan yankin ana raba abinci, project na abincin mutum 1000 a kowace ƙaramar hukuma. Na gani a asibiti ana ba marasa lafiya abinci ƙarƙashin foundation ɗinsa. To idan ya ba mu miliyan a hidimar marayu ba za mu yi mamaki. Mu alheri muke so. Alheri muke so kuma Allah alheri yake so. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ya ku mummunai, ku yi ruku'u, ku yi sujada, ku bauta Ubangijinku, ku aikata alheri dan ku yi rabo. Bahaushe ya ce alheri ga bacci. Duk wanda ya zama mai alheri to zai kwana akan gadon alherinsa ya bacci wata rana. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya takaita buƙata irin ta musulunci a cikin sahabbansa. Wani dattijo wanda yake tafiya da kyar ya tashi bai ce wa kowa komai ba, ya je gidansa sai gashi da dukiya rikiki-rikiki a hannu tana rinjayarsa, ya zo ya zuba a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce bakhin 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 malur rabi, cap ɗin cap ɗin cap ɗin, ya ce kaga dukiya mai riba. To shine abin da aka yi mana. Muna ta fama a turo 2,000, a turo 3,000, a turo 1,000, a turo 500 asusun marayu. Allah madaukakin sarki ya sanya kowa a mizaninsa. Kowa yana alheri ne da iya abin da yake da shi. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne daga wajen waɗanda suka yi domin sa. Allah ka sa domin sa muke. Wannan bawan Allah ka faranta mana rai, kai ma Allah ya faranta maka rai. Waɗannan bayan Allah marayu da ka shiga cikin hidimarsu, Ubangiji Allah ta'ala ya shiga taka hidima. Allah ya tsare maka abin da yake damunka. Allah ya tare maka abin da duk zai cutar da kai. Allah Maɗaukakin sarki ya sa ka gama aikinka lafiya. Domin ma'aikacin gwamnati ne da bai gama aikinsa ba, amma an ce yana dab da ya gama aikinsa na gwamnati. Allah ya sa ka gama lafiya. Allah ya sa ka wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenka. Allah ya gafarta musu. Kai ma Allah ya kyautata bayanka. Allah ya ƙara maka zuciya da ƙoƙari da himma, ya maka tsawon kwana, kuma ya ƙara maka ƙwarin gwiwa, kuma ya daɗa maka dukiya.
Kuma Allah ya baka damammaki, mu kuma ƙofar mu a buɗe take in dai alheri ne zuwa ga bayin Allah waɗanda suke da buƙata, suke da cancanta, to burin mu zama sila. In Allah zai sa ka zama dalili da wani zai samu sharewar hawayensa, wani zai samu maganin bakin cikinsa da damuwarsa, to za ka yi fatar ka zama haka. Idan ba za ka iya ɗauka aljihun ka bar ba domin baka da shi, to idan ko aka ce za a biyo ta hannunka kuma saƙo ya isa yadda ake so, to idan kai burin wannan Allah ya maka wannan baiwa ka yi rabo. Domin al'ummar mu tana da matsananciyar buƙata, da damuwa, da talauci, da yunwa, da sha'anin babu yayi katutu a cikin al'ummar mu. Suna buƙatar mutane masu amana, suna buƙatar mutane masu gaskiya, wanda idan an ba da saƙo a kai musu zai isa zuwa gare su, wanda yana daga cikin abin da muka rasa a wannan zamanin yanzu. Allah Maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi. Gaskiya bakina ba zai iya maka godiya ba, sai dai mu haɗu yau idan Allah ya kai mu a ƙarshen dare. Ga wata naira 1,500, 2,000 ne daidai ta shigo ita ma ta marayu. A ɗora ta akan miliyan. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Don haka an buɗe gidauniya, sai a ci gaba da haɗawa, ni kuma zan ci gaba da sauran jawabaina. Masu abin ku ɗauke wannan kasa ɗauke mun hankali na yi ta tuntuɓe. Jawabai kamar yadda aka saba, jawabai na godiya, jawabai kamar yadda aka saba, jawabai na godiya, za mu gabatar da godiya ta farko bayan godiya wa Allah Maɗaukakin sarki, godiya zuwa ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙaramar hukumar Katagum, kai ta jiha, kai ta ƙasa baki ɗaya, wanda da goyon bayansu ne da sahalewar wannan ƙungiya muka samu cimma nasarori na gabatar da wannan karatu, da tallafi da gudumawa da shawarwari. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki wannan ƙungiya, ya ƙara jaddada rahama ga magabatan cikinta waɗanda suke raye. Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da gadigansu akan gaskiya da son aikin gaskiya. Allah ya ƙara haɗa kan kawunan, Allah ya ƙara haɗa kawunan mu. Allah Maɗaukakin sarki, Allah subhanahu wataala ya ba da nasarar dukkan abin da aka sa a gaba. Shugaban wannan ƙungiya Malam Ibrahim Atta, sakataren ƙungiya Malam Lamare ya gabatar da jawabi a madadinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Akwai ƙungiyar Iman ta asibitin koyarwa da ke nan Azare, wadda da haɗin gwiwarta ne ake wannan karatu. Kun sani cewa tun da can karatun yana asibitin koyarwa ne tun yana FMC Azare. Sannan dalili ya dawo da karatun wannan masallaci, amma tare da haka ana tare-tare ake yi. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana haɗin kai, Allah subhanahu wataala ya ƙara tallafa mana, ya ƙara taimaka mana. Membobin wannan ƙungiya ta Iman da shugabanninta, Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi gudummawarku da tallafinku cikin wannan al'amari. Sannan akwai foundation na Bilal ibn Rabah Islamic Foundation, wadda wannan foundation shine foundation da engineer to architect Usman Jibril yake jagoranta. Ya zo ya gabatar da jawabin maraba da baki, shine chairman ɗinmu na wannan foundation. Idan ba ku manta ba, bara daidai bayani akan wannan foundation na Bilal bin Rabah al-Habashi, mun yi bayanin masallaci, cewa lokacin mun azahar sashin ginin masallaci, to amma al'amura sun ci tura. Muka roƙe ku mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da yawunmu mai albarka, mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin wannan masallaci. To cikin yardar Allah Maɗaukakin sarki da sauƙaƙewarsa da horewarsa, masallaci yanzu ya wuce linta, ya wuce rufi, ya wuce tiles, ya wuce ƙofa, ya wuce window, ya wuce POP, ya wuce wayarin, ya wuce, ya wuce, ya wuce.
Muna sa ran insha Allah ta'ala nan ba da jimawa ba muke sa ran za mu gayyace ku wato tururuwar buɗe wannan masallaci a matsayin katafaren masallacin Juma'a tare da markazi na musulunci a cikin wannan gari namu na Azare a unguwar Bidawa, in Allah Maɗaukakin sarki ya yarda. Kwamitin wannan masallaci, masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da muke karatu a cikinsa, ba za mu manta da ku ba, gudumawa da kuka bayar wajen ganin cewa wannan masallaci komai ya daidaita don wannan karatu ya gudana yadda ya kamata. Kama daga lantarkinsa da kayan sautinsa da abin zamansa da harabarsa da duk abin da wannan karatu yake buƙata. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya rubuta mana duka a mizaninmu na kyawun ayyuka. Sannan akwai dattawan wannan masallaci wadda muka saba koyaushe idan ana karatu za ka samu da su ake zama, irin su Malam Abdullahi Atafowa, Allah ya ƙara rayuwa albarka, Allah ya ƙara maka lafiya. Dattijo a sunkuye, amma karatu ba ma na tafsirin Ramadan ba, duk karatun da muke da shi ake za a ɗauko shi a kawo shi, za a ɗauke shi a mai shi. Yana da wannan ƙoƙari matuƙa, tare da cewa shi ma babban malami ne. Eh, shi ma babban malami ne. Na yi makwabtaka da shi lokacin da nake zuwa garin nan ina cirani, na yi tafsiri na koma. To na yi makwabtaka da Malam Abdullahi Atafowa, a masallacinsa nake sallah, yana mana tafsiri, yana mana wa'azi da nasiha. Na ƙaru da shi sosai, Allah ya saka da alkhairi. Amma malintarsa bata hana ya zo ya lankwashe kafa a gabana ina ɗan yaro jikansa ya ce zai ɗauki karatu ba. Alhaji Mahadi, wadda makwabci ne na wannan masallacin kuma tsayayye ne a cikin wannan kwamiti. Ba za mu manta da kai ba, Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi da sauran mambobin wannan kwamiti, wadda saboda lokaci za mu takaita ambaton kowa da kowa. Addu'a ce Allah Maɗaukakin sarki ya sani, ya san abin da ke cikin zukata. Muna roƙa muku Allah Maɗaukakin sarki ya kyautata muku, ya kuma inganta muku, ya daɗaɗa muku rayuwarku. Akwai Alhaji Aliko Muhammad Kankani da tawagarsa. Waɗannan ba iya dattawan masallaci ba ne ba, wato dattawan masallaci ne kuma aminan masallaci. Saboda gudumawarsu a wannan masallacin da wannan karatun, gudumawa ce irin wadda ba za mu iya lissafa ta a nan take ba. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin rayuwarku. Allah ya sanya albarka cikin dukiyarku. Allah ta'ala ya ƙara tsare ku gabanku da bayanku, ya tsare dukkan fitina, ya tsare dukkan sharri. Kuma Allah ta'ala ya kyautata iyali, ya inganta su, ya hana ku abin da duk zai cutar da ku, ya sada ku da dukkan alkhairin duniya da lahira, kai da dukkan sauran waɗanda suke abokan tafiyarka. ‘Yan agaji waɗanda kullum suke faɗi tashi gaban masallaci da bayansa da gefen masallaci, kudu da arewa, gaba da yamma, suna kula da shige da fice da ababen hawa da tsare-tsaren aminci da security wannan majalisi har Allah ya sa a tashi. Gashi yau mun kare wannan karatu, ba mu ji dai wani rahoto mummuna ba dangane da wato shige da fice na wannan karatu tun da aka fara. Ba wani mummunan rahoto ko na sata ko na faɗa ko na rauni ko na ko menene wadda ba za a ji daɗinsa ba, babu shi. Sun kasa sun tsare cikin yardar Allah da taimakonsa, Allah ya ba ku nasara cikin aikinku. Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta muku ladanku, ya sanya ku cikin ‘yan aljanna, ya ƙara muku haƙuri da juriya akan aikinku. Malam Abdulkadir Hizba, wadda shi ma yana tare da ‘yan agaji, wadda yana daga cikin waɗanda kafin na zo sun zo, kuma yana tsaye ƙiƙam har riga yake gyara mu. Baya son ya ga na yi gumi, baya son ya ga karin hulata ya goce, baya son ya ga rigata ta yi kaza. Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya biya ka da gidan aljanna. Ba za mu manta ‘yan ɗauke-ɗauke ba, amma ɗaukan karatu su Malam Aminu Baffa, Malam Adamu Garba da Malam Salim Yaya da su Malam Ɗanso Ango da sauran majamu'arsu waɗanda suke ta wannan hidima ba dare ba rana, a ɗauka a hoto, a ɗauka a audio, a je kuma a gyara, a kintsa shi.
Ina muku albishir da cewa wannan hidimar da kuke yin, ku ji a ranku, tana cikin hidimar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tana bin mutum har kabarinsa. Hidima ce wa ilimi, bai takaita iya mai ilimi da ya bayar da ilimi ba, ya hada da duk wanda ya ba da gudumawa ta ilimi ya yaɗu aka amfana. Kuma kuna cikin masu ba da gudumawa ta ilimi da yaɗa shi. Ku ci gaba da daɗi ba daɗi, da data ba data, da kuɗi ba kuɗi, duka da yunwa an ƙoshi, ku ci gaba. Kuma aljanna kuke nema, kowa da irin hanyar da yake neman aljannarsa. Ku yi koyi da sahabbai, sun nemi aljanna a cikin rana, sun nemi aljanna a cikin inuwa, sun nema a cikin yunwa, sun nema a cikin ƙoshi, har Allah Maɗaukakin sarki ya kai su yadda suke buƙata. Allah ta'ala ya muku jagora, Allah ya taimake ku. Akwai hadimai na wannan karatu, a Malam Ibrahim mai ruwa, wanda duk shekara shine wanda da mun zauna zai miƙo mana ruwa, kuma da an gama karatu zai miƙo mana ruwa. Allah ya shayar da kai ruwan alkausara tare da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Kuma wannan ruwa shi gudumawarsa ya mika, wani kuma ya ɗauki nauyin kawo ruwa, shi kuma ruwan yake kawa baya gajiyawa. Sai ake ce mun mayo, ai cikin masallacin ma wani bawan Allah ya ɗauki nauyin shan ruwa. Za a kawo fiye a raba shi kuma har sai ya saura, kuma baya gajiyawa kuma kullum. Waɗannan bayin Allah, Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya rubuta muku a mizanin ku na kyawawan ayyuka. Zan yi amfani da wannan dama na yi godiya tare da sanarwa cewa wannan karatu namu mai albarka ana sanya shi a gidajen rediyo guda uku waɗanda na sani. BRC FM Azare da kuma Hamdala FM a gari da ke garin Daura da kuma Nagari FM da ke birnin Kebbi. Karatunmu da ake sanyawa a BRC FM Azare ɗaukan nauyin Foundation na Bilal bin Rabah Al-Habashi shi ya ɗauki nauyin wannan. Karatunmu da ake sawa a Hamdala FM da ke garin Daura, jihar Katsina, shi kuma wani abokin karatunmu ne, Malam Ibrahim Gantsa, ya ɗauki nauyin sanya wannan karatu, kullum ake sanyawa a can ana saurara. Shi kuma birnin Kebbi Nagari FM da ke jihar Kebbi, shi kuma wani amini ne a Ubangida, a Alhaji Aminu Shu'aibu, garkuwan Kaoje kuma chairman, ya ɗauki nauyin sanya wannan karatu. Allah ya saka masa da alkhairi. Jakadan wannan karatu musamman na nan BRC, Honorable Usman Ali, Allah ya saka maka da alkhairi, da baya gajiya baya kosawa, shine ya ɗauki alhakin bibiyan wannan karatu da kyansa ko rashin kyansa, da cikarsa ko rashin cikarsa, da katsewarsa ko rashin katsewarsa, duk ko menene yake yi yana bari idan lokacin karatun nan yayi dan ya san wani hali ake ciki. Yana bibiya, shi ya ɗauki wannan nauyi. Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. Allah ya jiyar da kai alkhairi. A waɗannan gidajen rediyo muna yi musu fatan alkhairi. Allah ta'ala ya dawamar da alkhairi a waɗannan gidaje. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara faɗaɗa muku damammakinku kuma ya ba ku ikon wato gabatar da ayyuka na alkhairi irin waɗannan har ma fiye. Kuma Allah ya sauƙaƙe muku abin da yake muku wahala. Shugabannin waɗannan gidajen rediyo, Allah ta'ala ya biya ku ya saka muku da alkhairi. Akwai Sautul Hikma rediyo, ba shakka. Akwai Sautul Hikma rediyo na intanet wanda ni ma nakan kunna na saurara. Su ma waɗannan bayan Allah suna sanya wannan karatu, Allah ya saka da alkhairi. Ubangiji Allah ta'ala ya haɗa mu baki ɗaya a cikin lada. Sannan akwai waɗansu mata dattawa waɗanda suke hidimar sharar wannan masallaci. Ba ji ba gani. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Sharar masallaci babban aiki ne. Domin ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nemi labarin mai sharar masallacinsa da bai ganta ba, aka ce masa ta rasu. Yaushe ta rasu? Suka ce jiya da daddare. An yi jana'izar ta? Yace an yi, suka ce an yi. Me yasa ba ku tashe ni kun gaya mani ba? Suka ce ya ma'aikin Allah, ai mun ga mu ma za mu iya, dan wance kan dai ai ba sai an tashe ka akan ta ba.
Sai ce to dulluni ala qabriha, ku nuna mun kabarinta. Ya je har makabartar, ya tsaya kan kabarinta, ya sallace ta alaihi salatu wassalam, tana sharar masallaci. Allah ta'ala ya ba ku lada irin nata, ya ba ku matsayi lada na matsayi irin nata. Sannan daga kusan ƙarshe akwai alaran mana Malam Ibrahim Mahmud As-Salafi, wanda ya tashi daga lokacin da ya gama ba mu ayoyi. Sannan akwai Malam Rabilu, shi kuma da yake gefe na, wato wanda yake kwatance da bayani wa masu larurar ji da magana a wannan majalisi. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. A duk lokacin da na zauna za su zauna, da haka ban fi su da yawan mintuna ba, ban fi su da yawan lokaci ba, sai dai na fi su da yawan surutu. Kai shi Malam Rabilu ba ma fi shi da surutun ba, ƙaran ma ne ma zai ban ɗan kaɗan ya shiru. Amma Malam Rabilu shi duk abin da na faɗa shi kuma yana yi da hannu. Kaga ban fi shi magana ba, domin abin da duk na faɗa shi ma ya faɗa. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya sa baɗi ma mu yi tare. Zan yi amfani da wannan dama na yi godiya ta musamman zuwa ga shugaban ƙaramar hukumar Katagum, Alhaji Yusuf Babayo Zaki ƙauren Azare. Wato wannan bawan Allah ya karrama mu, ya mutunta mu, ya daraja mu, kuma mun ji daɗi, kuma muna yi maka addu'a da fatan alkhairi. Ya ziyarci wannan waje namu na karatu har ma ya yi jawabi. Kunya ta sa ni yau ban neme shi ba, saboda rufe karatunmu nan an yanke shawarar rufe shi yau jiya a makare. Shirye-shiryen gayyata bai yiwu ba sai yau, kuma sai da rana wajen azahar kuka ce bayan azahar. Mutum kamar shugaban karamar hukuma, babban mutum irinsa, ka ba shi short notice ka ce kana gayyatarsa don baka san irin ayyukan da suke gabansa ba, ni ina ganin gwanda ka zo kai masa godiya akan ka ce masa a irin wannan lokacin ina neman ka. Idan da kuskure a yafe mu, amma dai wannan shine tunanin da muka yi, amma zuciyarmu tana tare da kai, mun ji daɗin ziyararka da kuma gudumawarka da ka bayar. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara tabbatar da zuciyarka akan daidai, ya ƙara baka mashawarta na ƙwarai, kuma Allah ya amintar da ƙaramar hukumarka, Allah ya sa ka gama mulkinka lafiya, kuma Allah ya sa ka fi haka. Muna maka fatan alkhairi. Sannan House member Honorable Zakariya Sale Mai Gero, shi ma ba za mu manta da shi ba, saboda shi ma ya ziyarci wannan majalisi namu har sau biyu a cikin wannan watan, a wannan shekarar. Sau biyu kuma duk zuwan da ya yi sai ya ba da gudumawa na marayu. Na? To sau uku kenan, tunda yau ma ya turo sako. Yau ma ya turo sako a ba aran ma shadda. Na? Da ni Allah ya saka da alkhairi. To aran ma sai ya zaɓi tasa, in ya gama zaɓa sai ya bar mu mummunar. Allah ya saka da alkhairi, muna godiya. Kuma Allah madaukakin sarki ya ƙara amintar da ku, kuma Allah ya biya muku naku bukatun ya idda nufi. Muna maraba da godiya zuwa ga manya-manyan bakinmu, muna tare da shugabanni na ƙasa a wannan waje waɗanda Allah ta'ala ya ba su ikon halarta. Mai girma Uban Doman Katagum, Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi zarafi da dama, ya sahale masa ya halarci wannan majalisi. Allah ta'ala ya mai da ka gida lafiya, kuma Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara maka tsawon kwana. Allah subhanahu wata'ala ya magance maka abin da duk ya dame ka. Mun gode da jawabai gwalagwalai da kai mana, da shawarwari da ka ba mu da kuma nasiha. Sannan haka akwai hakimin ƙasar Katagum, Injiniya Magaji Abdulkadir, wadda bai samu damar zuwa ba, wadda dakacin kafin Tatari Alhaji Abubakar Abdulkadir Shekarau ya wakilce shi kuma ya gabatar da jawabi a madadinsa. Muna amfani da wannan dama wajen nuna godiyarmu da farin cikinmu da fatan alkhairinmu zuwa gare ku. Mai girma sarki, mun yi farin cikin ziyararka, ya ziyarci wannan majalisi, ya zauna da shi aka karatu wannan rana har aka tashi. Allah ta'ala ya saka maka da alkhairi. Rashin halartar ka yau ba zai zama aibu ba, ko kaɗan ba zai zama aibu ba. Allah ta'ala ya ƙara dafa maka, Ya ƙara baka ikon sauke nauyin da ya ɗora maka. Wakilinka Allah ta'ala ya mai da kai gida lafiya. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Karofin Katagum Alhaji Abdulkadir Ali Shira yana tare da mu a wannan waje. Duk shekara da shi muke rufe tafsiri tun lokacin muna a tsohon waje na masallacin da ke cikin asibitin koyarwa, kuma har yanzu duk shekara da shi ake wannan taro. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya taimake ka, Allah ya iya maka abin da ba za ka iya ba, Allah ya sauƙaƙe maka lamuranka, Allah ya baka ci gaba a cikin rayuwarka. Za mu yi amfani da wannan damar mu yi godiya zuwa ga masarautar Katagum Emirate Council. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaki wannan masarauta. Mai martaba Sarkin Katagum, Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya dafa maka ya taimake ka, Allah ya haɗa maka kan talakawanka. Wannan yanki naka Allah ya ƙara amintar da shi da zaman lafiya. Kuma Allah ya maka tsawon kwana, kuma Allah ya saka gama lafiya. Allah ta'ala ya kyautata bayanka. Allah ya haskaka maka kallonka da jinka. Muna godiya sosai da yadda kuka sauƙaƙe mana rayuwa tare da ku, muna cikin aminci da kuma kwanciyar hankali. Muna addu'o'i da fatan alkhairi zuwa ga sauran jama'a. Kafin ni ne na ƙarshe. Masu sauraro maza da mata, ‘yan uwana, waɗanda ku ne alherin wannan wajen. Duk wadda zai yi magana a gaban jama'a, yawan jama'a da nutsuwarsu da fahimtarsu yana ƙara masa samun damar yin bayanin abin da yake so ya faɗa. Babu abin da zan ce muku sai alheri. Ku ɗin nan abokan tafiya ne, abokan alheri ne. Kamar yadda shugabanninmu suka faɗa, galibi a nan matasa ne, amma nutsatsun matasa ne. Duk da dai akwai ƙarancin hula, amma fa rashin hula bai hana nutsuwa ba. A nutse suke kuma alhamdulillahi cikin kwanciyar hankali. Babu harguwa, ba hayaniya. Kuma idan muna karatu ina fahimtar cewa ana ganewa. Masallaci duk yawan jama'an nan yakan nutsu ya shiru. Kowa yana jin abin da ake faɗa. Ni ba na gane cewa ba bacci ake ba, sai lokacin da na yi bankwana za a tashi. To idan na ji an zabura an yi kabbara, sai na ce, au, ashe ba bacci ake ba. Ashe tsabar sauraro ne. Akan shiru kowa kamar an sa masa tsuntsu a kansa. Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah yadda ya haɗa mu a nan ya haɗa fiskokin mu a aljanna. Ina ƙaunar ku saboda Allah. Domin idan babu ku to ba zai yiwu ne wannan karatu ba. Ku ku ne gatar karatu. Idan babu ku to abin da na sanin sai dai in cinye shi a ciki na. Domin ba zai yiwu komai ne aiki da shi ba. Nakan faɗi abin da ni ma ban yi aiki da shi ba. Kukan yi aiki abin da ban san ma kun yi aiki da shi ba. Kukan rigaye ni aiki da abin da na faɗa ni ma ban rigaye ku aiki da shi ba. Kun ga ku ne gatata. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara haɗa zukatanmu kuma ya ƙara mana fahimtar juna. Kuma Allah ya ƙara mana fahimtar addini. Sannan a ƙarshe sai ni. Allah ta'ala ya ji kan iyayena. Allah ya gafarta wa mahaifiyata. Mahaifina da ya tsufa Allah ta'ala ya bashi ya ƙara masa ƙwarin gwiwa da lafiya. Ya bashi zuciya mai kyau. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tsare masa tunaninsa da fahimtarsa. Ya tsufa cikin kyakkyawan tunani, cikin kyakkyawar fahimta. Allah ya tsare masa dukkan abin da zai cutar da shi. Allah ya magance masa abin da yake damunsa. Sauran iyayenmu baki ɗaya wanda suke raye Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Muna da baki kamar yadda muka saba wanda suke zuwa daga Giyaɗe. Yayyena da ƙannena da abokaina wanda suke yin motoci da mashina suke shigowa saboda wannan taro. Duk yadda muke ganin taron yana yin dare, da su ake wannan daren kuma a haka suke juyawa su koma. Kuma yanzu ma haka mun gaisa da wasu kafin na shigo, kuma ina da tabbacin da yawa suna nan a waje sai na fita za mu gaisa da su. Allah ta'ala ya mai da ku gida lafiya. Ubangiji Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Allah ya nuna mana na baɗi. Sannan ga saƙonni an kawo kafin mu karkare, akwai gidauniya ko? To ana jefawa? Ba za mu yi addu'a ba sai an ko ya kuke gani. To jama'a ga dukiya ta zo. Ga kuɗi, ga kuɗi, ga kuɗi, nan ma ga kuɗi, nan ma wasu kuɗin ne, nan ma wasu ne, nan ma wasu ne. Duka daga bayin Allah, kuma na san na asusun marayu ne. A sanya su asusun marayu, Allah ya saka da alkhairi.
Waɗanda suke da buƙatar addu'a, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya shiga cikin lamarinsu. Akwai waɗanda sun rubuto, akwai waɗanda sun bugo waya, marasa lafiya ne, Allah ka ba su lafiya. Akwai kuma waɗanda matsaloli ne irin na rayuwa, matsaloli ne irin na wato zamantakewa ta gida. Allah Maɗaukakin sarki ya shawo muku kan gidajenku. Allah ya ba ku mafita cikin dukkan abin da ya ɗaure muku kai. Akwai waɗanda suke da matsaloli na haifuwa, Allah ta'ala ya ba ku haifuwa. Akwai masu matsalolin tarbiyyar ‘ya'ya, Allah ta'ala ka shirya mana ‘ya'yanmu baki ɗaya. Akwai masu matsaloli na rikicin aure, Allah ka daidaita mana aurerakinmu, ka ba da zaman lafiya a gidajenmu, ka ba da aminci a gidajenmu. Allah ka ba mu abin da za mu ciyar da matayenmu da ‘ya'yayenmu. Allah ka sanya albarka cikin dukkan abin da ka ba mu. Marasa lafiyarmu Allah ka ba su lafiya, lafiyayyunmu Allah ka ƙara musu lafiya. Mu da muke neman karatu, Allah ta'ala ka ba mu karatu mai amfani. Ya Allah ka amfanar da mu abin da ka ilmantar da mu. Ya Allah muna roƙonka albarkarka da amincinka. Wannan ƙasa ta mu Allah ka sanya mata albarka. Allah ka sanya mata aminci. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ƴan uwanmu da suke Filistin suke cikin wani mummunan hali, marasa lafiya da mata da yara ƙanana da jarirai, ba su ji ba, ba su gani ba. Ya Allah ka jarrabe su da sharrin Yahudawa. Allah madaukakin sarki ka san halin da suke ciki, ka fi mu san su, ka fi mu sanin halin da suke ciki. Allah ka shiga cikin lamarinsu. Allah ka yi musu maganin maƙiyansu. Ya Allah ka kawo musu sauƙin wannan masifa. Ya Allah matattunsu ka sa sun yi shahada. Marasa lafiyansu Allah ka ba su lafiya. Jariransu Allah ka sa masu ceto ne. Ya Allah ka ba da zaman lafiya a wannan yanki. Ya Allah ka fi mu san wannan yanki. Ya Allah wannan yanki ka sanya masa albarka. Yanki ne da kai annabawanka, yanki ne da kai manzanninka. Ya Allah ka bibi al'amarin wannan yanki. Ya Allah ka ba su zaman lafiya, ka ba su kwanciyar hankali. Sasannin garuruwanmu, kan hanyoyinmu, jejinmu, gonakinmu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Nomanmu Allah ka sa mata albarka. Ayyukanmu Allah ka sa albarka. Kasuwancinmu Allah ka sa albarka. Sana'o'inmu Allah ka sa albarka. Zuriyarmu da iyalanmu Allah ka sa shiryarka da albarkarka. Allah ka shiri samarinmu. Allah ka shiri ƴan matanmu. Allah ka shiri shugabanninmu. Allah ka ɗora hannayensu akan daidai. Ka ba su mashawarta na ƙwarai. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alha al-waritha minna, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا إلى النار مصيرنا, واجعل الجنة هي دارنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم آمنا في أوطاننا, وأصلح اللهم ولاة أمورنا، وخذ بناصيتهم للبر والتقوى, وأعينهم على أمور الدنيا والدين يا رب العالمين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا, واهدنا واهد بنا, ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك شاكرين, واجعلنا لك ذاكرين, واجعلنا لك عابدين, واجعلنا لك مخبتين أواهين منيبين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته, ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين من المسلمين. اللهم واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.